Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea bata fara tattaunawa a hukumance akan ɗaukar ɗan wasa Karim Benzema ko kuma Roberto Firmino ba, duk da cewa an bayyana akwai tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu. Har yanzu dai ba a kammala komai ba tukunna, amma an bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a fara tattaunawa da tsohon ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Chelsea ta yi imanin cewa Karim Benzema shine mafi kyawun zaɓinta a wannan kasuwar musayan 'yan wasan ta watan Janairu. Tun da fara dai, Benzema ya nuna alamun cewa baya jin daɗin zamansa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Saudi Arabia, kuma ɗan wasan ka iya dawowa yankin Turai daga gasar Saudi Pro League ɗin bayan ya koma a kakar wasa ta bana. A nan kuma an bayyana ƙungiyoyin gasar Premier League wanda suka haɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Sun bi sahun masu neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Kalvin Phillips. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila yana a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun nan, kuma ƙungiyarsa ta Manchester City ta fi son sayar da shi akan dindindin. Amma har yanzu ba a yanke shawara ko ɗan wasan zai iya tafiya a matsayin aro ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City idan za ta iya bada aransa, to za ta so a biya ta kuɗin aransa na fam miliyan 5, kuma galibi ga dukkan masu son ɗaukar ɗan wasan tsakiyar, idan ba duka za su biya albashinsa na fan 135,000 ba a kowane mako da ƙungiyar take biyansa, to akwai turka-turka. Tabbas aron nasa zai kasance da tsauri. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirye-shiryen biyan fam miliyan 50 akan ɗan wasan tsakiya Martin Zubimendi. An gaya wa ɗan wasan tsakiyar cewa zai samu damar taka rawar gani a ƙungiyar ta Gunners idan ya amince ya koma. Kawo yanzu ana ci gaba da tattaunawa sosai, kamar yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta jima tana son ɗaukar ɗan wasan tuntuni. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Jordan Henderson yana shirin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Ittifaq. Jordan Henderson na shirin ci gaba da zama a ƙasar Saudi Arabia har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma hakan ba zai hana shi tafiya a lokacin bazara mai zuwa ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Ittifaq ba za ta bar ɗan wasan ya tafi a wannan watan Janairun ba, yayin da ƙungiyoyin Turai wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax da Celtic har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus suke zawarcinsa. An bayyana cewa harajin fam miliyan 7 ya yi wa ɗan wasa Henderson yawa, kuma zai tsaya ya kammala kakar wasa ta bana a ƙasar Saudi Arabia kafin ya nemi canza wurin domin ya dawo yankin Turai inda za a rage masa tsada haraji. Za a tantance makomar ɗan wasa Hendo bayan kammala kakar wasa ta bana. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG don ɗaukar ɗan wasa Nordi Mukiele a matsayin aro. An bayyana cewa kuɗin aron ɗan wasan zai kasance biyan euro miliyan 3.5 tare da zaɓin sayansa a kan euro miliyan 35 wanda za a haifar da shi a ƙarƙashin sharuɗan yarjejeniyar yanzu. An bayyana cewa ɗan wasan Mukiele zai tashi zuwa Jamus cikin sa'o'i 48 zuwa 72 domin duba lafiyarsa idan komai ya tafi kamar yadda aka tsara. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth bisa manufa domin siyan ɗan wasan gefe Hamid Traore. An bayyana cewa yarjejeniyar aro ce da farko tare da zaɓi domin siyansa a kan euro miliyan 21.5. Ko yaya yanzu an bayyana cewa kammala canza wurin ya kasance a ƙarƙashin duba lafiyar ɗan wasan tare da sakamakon likita, saboda kwanan nan ɗan wasa Traore ya murmure daga zazzaɓin cizon sauro. Don haka ana iya yin bincike fiye da yadda aka saba duba lafiyar ɗan wasa domin tabbatar da lafiyarsa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras domin siyan ɗan wasan gefenta, wato Estevao Willian mai shekaru 16 a duniya. Haka zalika an bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata cire ranta akan ɗaukar ɗan wasan ba, saboda har yanzu wakilinsa yana ƙasar Sifaniya.
An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras tana son ƙungiyoyin da ke son siyan ɗan wasan su biya ta fan miliyan 52 domin ta amince ta siyar da shi. Haka zalika, Estevao ya amince da yarjejeniyar sharuɗan sirri da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin buɗe tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta domin siyan matashin haziƙin ɗan wasan baya, wato Giorgio Scalvini, akan kuɗi fan miliyan 30 tare da haɗawa da ƙari. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG su ma suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 20 a duniya. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta na fuskantar ƙarin matsin lamba domin siyar da ɗan wasan na ƙasar Italiya. Kuma ta ƙayyade farashin fan miliyan 43 ga duk ƙungiyar da take son ta siyi matashin ɗan wasan nata. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shiga gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a matsayin wacce take kan gaba wajen neman siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice, wato Jean Claire Todibo, in ji Nice Martin. An bayyana cewa ɗan wasa Todibo an kimanta darajarsa a kan euro miliyan 35, amma ana tunanin ƙungiyar Nice za ta buƙaci a biya ta kusan euro miliyan 60 a kan ɗan wasan bayan nata. A nan kuma, an bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlanta United, wato Thiago Almada, yana ci gaba da jan hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, in ji Fabrizio Romano. Haziƙin matashin ɗan wasan na ƙasar Argentina ka iya barin Amurka sakamakon jawo hankalin manyan ƙungiyoyi daga yankin Turai da ya ci gaba da yi. A wani furuci da yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Florentino Perez, ya ce ƙungiyarsa ba ta buƙatar ɗan wasa Kylian Mbappe saboda tuni ƙungiyarsa ta zira ƙwallaye masu yawa a kakar wasa ta bana, kamar yadda ya bayyana jaridar Movistar. Hakan ya ba wa Liverpool sabon ƙwarin gwiwa yayin da suke yunƙurin ɗauko kyaftin ɗin na ƙasar Faransa, kuma tuni suka ci gaba da tuntuɓar wakilin ɗan wasa Mbappe akai-akai. Rahotanni da dama a wannan makon sun bayyana cewa ɗan wasa Kylian Mbappe ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a ƙarshen kakar wasa ta bana, saboda ɗan wasan ba lallai ba ne ya sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na shirin yanke babbar shawara domin neman siyan ɗan wasan tsakiya na ƙasar Brazil, wato João Gomes, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton ta ƙayyade farashin fam miliyan 30, kamar yadda jaridar Gabia News ta ƙasar Brazil ta bayyana. A nan kuma, an shawarci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi watsi da yunƙurin ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wato Douglas Luiz, da kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, wato Amadou Onana. Inda aka bayyana ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad Martin Zubimendi a matsayin wanda ya fi dacewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan baya na gefe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Alvaro Fernandez, na shirin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a matsayin aro, tare da zaɓi domin sayansa a kan euro miliyan 6 wanda za a saka a cikin yarjejeniyar yanzu. Ɗan wasan mai shekaru 20 a yanzu da wuya ya iya buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, hakan kuma zai ba shi damar buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, To ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.